Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda ga wannan takardar ka duba ka karanta, cewar Asiya. Jiki a sanye Buba ya karɓi takardar ya buɗe yana kallon Asiya bayan ya gama karantawa. Me kika yi, Asiya, har aka kore ki a Islamiyya? Gashi sun ce ahalinki wani ya je domin jin abin da ya faru. Hawaye ne ya ƙara zubowa cikin idanun Asiya. Duk abin da ya faru karankakaf bata ɓoye ba, duk ta sanar da Buba. Tunda take bayani har ta gama idonsa yana kanta, ya ma rasa me zai ce. Ashe duk yanda yake tunanin Asiya ta fi gaban haka. Yanzu Asiya, ya kike so a yi? Kin san dai dole gidanku su sani saboda maganar har da kotu. To amma ba komai, zan miki wani taimako. Zan kira shugaban makarantar insha Allah sai na ji meye abin yi. Ki yi haƙuri ki bar kuka ki share hawayenki. Asiya, na rasa me ke damun ki kwata-kwata, wallahi ba kya jin magana. Yanzu za a hana ki wannan ki koma wancan. Fi sabilillahi yanzu me riban abin da kika aikata? Gaskiya ban ji daɗi ba kwata-kwata. Tun Allah ka yi haƙuri Buba, ni dai ka rufa min asiri. Shikenan Asiya, je ki gida, zuwa gobe za ki ji duk abin da ake ciki. Miƙewa ta yi, na gode Buba, baran ƙarasa. Har Asiya ta ƙure Buba bai daina kallon ta ba. Yarinyar ta yi ƙarama da aikata irin wa'annan laifuka. Allah dai ya kyauta. Asiya kuwa tana zuwa daidai ƙofar gidansu ta tsaya tunanin me za ta ce wa Yaga Saratu ta soma. Domin dai yanzu ƙarfe 5 ne, bata ma ƙarasa ba. Gyara nutsuwarta ta yi sannan ta yi sallama ta kutsa kai cikin gidan. Yaga Saratu tana kicin tana girki. Asiya, ya kika dawo? Babu karatun ne? Ƙarasawa Asiya ta yi ƙofar kicin ɗin, wallahi Yagana akwai, 'yar ajinmu ce ta rasu, shine aka ce mu tafi gida, an ba mu hutu sai ranar Asabar. Allahu Akbar, babba ce ko ƙarama? Ya gana ai ta fi ni a shekaru. Allah sarki, na ji tausayin rai, Allah ya mata rahama. Yanzu gobe ya kamata ki ɗauki Barki sai ku je ku yi musu ta'aziyya. Eh haka ne ya gana, amma headmaster ya ce ranar Asabar za mu je gaba ɗaya ɗaliban da ke gidansa akwai nisa har Federal Locus ne. Ayya, to shikenan ba komai ai. Maza ki je ki cire uniform sai ki zo ki taya ni aiki. Barki kam Umar ya zo ya ɗauke ta ya kai ta asibiti gun babanku. Allah sarki, shine ko su jira ne, amma ba su kyauta min ba. Ai ba su jima da fita ba kika shigo, kuma ai ba su san za ki dawo bare su jira ki. Gobe insha Allahu sai ki je, ya ce min gobe mutanen garin ku za su zo duba jikin Malam Nasiru da ke Umar ya sanar da su. To shikenan, Allah ya kai mu ya bashi lafiya. Ɗaki na shiga na cire uniform ɗina na fito. Ya gani babu sauran gwatan waken nan ne? Wallahi yunwa nake ji, sai dai na ɗiba miki ta yayanku domin bai ci ba, ya ce sai ya dawo da Balki. Yauwa ya gana, ai wallahi na gode. Ki ɗauki roba ki je ki ɗebi kaɗan. Ɗakin Umma ta nufa, nan ta ɗibi abincin ta fito. Ya gana in tambaye ki mana. Ina jin ki Asiya. Ya gana da gaske idan yaro ƙarami ya laifi ana iya kai shi kotu har a yanke mishi hukunci? Ƙwarai Asiya, idan baya ji ana kai shi gidan kangararru. Amma me yasa kika min wannan tambayar? Ba komai ya gana, na ji yar ajinmu tana faɗa ne wai ƙaninta sun yi sata a gidansu, shine babansu da kanshi ya ɗauke shi ya kai shi aka kulle shi. Shi yasa na tambaye ki, na ɗauka ƙarya ne. Da gaske ne Asiya, akwai gidan kangararru. Shiru Asiya ta yi ta ci gaba da cin abinci, zuciyarta na ci gaba da kisma mata abubuwa da dama. Tana gama ci ta ɗebi kwanuka da aka ɓata ta wanke su. Sai bayan sallar magariba ya Umar ya dawo da Balki. Abinci kawai ya ci ya ɗauki nasu Umma ya koma asibiti. Da nufin gobe zai shigo da wuri don a san me za a dafa wa jama'ar Misau don za su zo da yawa. Saboda tsananin damuwar da Asiya take ciki yau bata wani tsaya hira da su ga Saratu ba. Shiga ɗaki kawai ta yi abinci ta yi lamo a katifa kamar mai bacci. Tunanin rayuwa ce kawai ta ishe ta, gashi yayi Umar ya ce mutanen Misau za su zo. Yanzu idan Buba bai iya komai akan wannan al'amarin ba, idan ina za ta sanya kanta idan maganar ta shigo gida? Haka za su yi mata ca akai kamar za su kashe ta. Ina jin su Barki sai hira suke sun ɗauka na yi bacci ne, ba san damuwa ta yi min yawa a zuciya ba. Ko san da suka gama hira suka shigo ɗaki ido na biyu. Da ke bacci ɓarawo ne, ban san lokacin da ya ɗauke ni ba. Maganar ya ga Saratu kawai na ji cikin bacci tana ɗaga ni in tashi in yi sallah. Idona duk sun yi nauyi, na miƙe na nufi banɗaki na boli na ɗauro alola. Abinda na jima ban yi ba yau shi na yi. Bayan na idar da sallah karatun Kur'ani na yi dan na biya karatuna. Addu'a sosai na yi akan Allah ya kawo min wannan al'amarin cikin sauƙi, domin Allah ya gani ina cikin tsananin tashin hankali. Ƙarfe 6:30 na ajiye karatuna na fito. Tsintsiya na ɗauka na share ko ina na gidan, na ɗaura ɗumamen tuwo kafin na wuce na je na yi wanka. Daga Nasarar ce ta fito ta ƙarasa domin kar mu makara. Muna gama karyawa muka ɗau hanyar gida ni da muka ɗau hanya ni da Balki lokacin ƙarfe 7:21.
Muna fitowa na ga motar gidan bene har ta dawo daga kai su makaranta. Murmushi na yi na rubi Balki, kin san Allah ban san tsananin farin cikin da zan yi a ce yau gani gidan bene babba ina juyi a saman gado ba. Rayuwar gidan bene tana burge ni, musamman in ga Muje tana shafa wayan nan tata. Taɓa baki Balki ta yi, gaskiya Adda kina da dogon buri, ni wallahi ban taɓa sa zuciyata irin wannan burin ba. Yanzu idan hakan bata kasance ba ya zaki kenan? Ke fa na lura kina da mugun fata wallahi. To aka ce miki ba zai tabbata ba? Idan na aure hamshakin mai kuɗi fa, idan ba za ki bin da addan alkhairi ba sai ki shiru. Adda kenan, to Allah ya baki haƙuri ya kuma cika miki burinki. Yawwa, amin, ko ke fa Balkina. Haka suka ci gaba da hira har suka iso makaranta. Yau da 'yan ajin su Asiya ba ƙaramin mamaki suka ji ba, domin yau babu wanda Asiya ta takala, banda tunani babu abin da take tambayar duniyar na Hannatu ta yi mata, amma fira Asiya ta gaya mata komai. Haka suka zauna har aka tashi a makaranta. Kofar ajin su Balki ta je domin yau babu wasa. Yanzu burinta bai wuce a ce ta samu Buba a wajen sana'ar shi ya shafa mata yadda suka yi da headmaster ba. Babu wani dogon hira suka tsaya yi da Balki ba bayan saurin da take janta da shi. Haka ta biye mata da har suka iso unguwarsu. Tana hango Buba ta ba Balki jakarta. Don Allah Balki na, ki dan zauna wancan da kalin ki jira ni, akwai magana da za mu yi da Buba, ba zan jima ba zan dawo. Kallon ta Balki ta yi, ni fa ban gane miki ba ke da Buban nan. Yawan tsayawa wajen shi da kike yi wallahi yayi yawa Adda. Idan baba ya ji fa zai saba miki. Haba Balki na, idan ba ke ba zai faɗa masa? Ai bai san da wannan maganar ba, ke dai ki jira ni kin ji. Wucewa ta sai ga ta gaban Buba. Malama Asiya, an dawo kenan? Eh, ban ƙarasa gida ba. Buba, dan Allah ya kuka yi? Wallahi kasa bacci na jiya. Gashi ɗan uwana na ƙauye za su zo anjima, ko ma sun zo oho. Ina tsoron maganar ta yi nisa har su je. Gaskiya ne Asiya, mun yi magana sosai da shi na fahimta. Ya faɗa min cewar shi ya faɗi na faɗa mishi cewar ni ƙanin mahaifinki ne. Baban naku yana asibiti babu lafiya. Zancen da nake gaya miki yanzu dai, zancen da nake gaya miki jiya har ƙofar gidansa na je bayan sallar isha'i. Duk wata magana da za mu yi na shawo kan wannan al'amari mun yi Asiya, amma gaskiyar magana shine fa dole ki bar mishi makaranta, domin shi ba zai iya ba, kullum cikin ja mishi magana kike. Babu yanda ban yi da shi akan yayi haƙuri za mu ɗauki hukunci akan haka ba, amma fir yaƙi. Na faɗa mishi irin situation ɗin da mahaifinki yake ciki, muddin ya ji wannan abin to fa wannan abin baƙin cikin to komai ka iya faruwa, kuma yarinyar da kika sa aka buga iyayenta sun ce sai sun ɗau mataki sosai a kanta. To su ma dai na je na same su da safe, mun yi magana sosai da baban yarinya, amma shi ya fahimce ni ya haƙura, amma da sharaɗin ko kallon banza kika sake yi wa ƴarsu to wallahi za su ɗauki mummunan mataki a kanki. To kin ji abin da ke faruwa Asiya, yanzu ban san ya za a kullo headmaster akan maganar komawar ki ba. Tunda Buba ya fara magana har ya gama, Asiya tana hangame da baki, ta ma rasa me za ta ce, da ƙyar ta iya gyara fuskanta. Yanzu Buba shikenan haka babanmu zai san wannan magana? To Asiya, ya kike so na yi? Yanzu Buba shikenan babanmu haka zai sai da wannan magana? To Asiya, kike so a yi? Malamin nan babu yanda ban yi da shi ba ya ki yadda. Sai dai kyau za mu je da ke ranar Asabar gobe kenan, sai ki ba shi haƙuri ko Allah zai sa a samu nasara. Eh, hakan ma insha Allah gobe ina shiryawa nan zan tsaya sai mu je. Shikenan Asiya, Allah ya ƙara kare na gaba. Gaskiya ki kiyaye wa kanki shiga matsala, ba shi da amfani. Insha Allah gobe na ji maganar ka kuma zan yi amfani da ita. Na gode sosai, sai gobe. Miƙewa ne na samu Balki bakin da sai tsini yake yi. Amma dai gaskiya Adda baki kyauta min ba, tsakani da Allah jibiyan da kika banni a zaune rana sai duka na take yi. Haba Balki na, ki yi haƙuri kin ji? Miƙewa ta yi ta rataye jakarta suka ƙarasa gida. Suna shiga gida cikin gidansu ta ga takalma kusan ƙafa 5 a ƙofar ɗakin Umma. Kallon Balki na yi, ina ji mutanen ƙauyen nan fa sun iso. Kai amma da zan yi farin ciki wallahi. Adda ina son ƴan uwanmu wallahi, kamar ji nake kamar in koma Misau. Idan na tuna irin daɗin da nake ji musamman wasan dandali, abin yana ƙayatar da ni matuƙa. Kya ji da shi uwar kini bibi, ki ce gayyar matalauta, ki ce gayyar matalauta dai sun iso. Ni ba na wani farin cikin ganin su, Allah ya gani. Sallama muka yi ƙofar ɗakin Umma, inda ce ta wani taso da sauri ta rungume ni. A hankali na ɗan matsa kusa da ita, na ɗan kauda fuska saboda bashin hammata da take yi. Ɗan kaucewa na yi, sani Indo, ashe da ke aka zo kenan. To barka. Ƙarasawa cikin muka yi, ƙannan baba ne guda biyu mata sai Inda da ta sallah, duk yaran baba ne. Durƙusawa muka yi gami da gaida su. Sannun ku Asi, har an dawo ne? To Allah dai ya taimaka ya ba da abin da aka je nema. Ya jikin baban naku? Da sauƙi muka amsa a tare da Balki. Miƙewa na ni kan na nufi ɗaki domin Allah ya gani kaina ciwo ke yi. Maganar Buban nan duk ya biya ɗaga min hankali. Uniform ɗina na tuɓe na nemi waje na shimfiɗa domin ƙwaƙwalwata ta yi sanyi. Balki kuwa saboda zumuɗi ko uniform ɗin bata cire ba, tana ɗakin ita da su ta sallah suna ta kan hira. Da ƙyar na samu na kai abinci bakina domin mutuwa, domin kar na mutu Kar yunwar ta mun yawa. Ƙarfe 4 daidai su Gwaggo Nafi suka kwashe mu muka yi asibiti domin duba jikin baba. Umma muka samu riƙe da tsumma tana goge mishi jiki da ruwa. Da fara'a ta karɓi su Gwaggo Nafi. Nan da nan aka shiga gaisawa. Umma ce take shaida musu ai yaya Aminu ya ce dole baba ya koma gida ko da likitoci ba su sani ba, domin jinyar ciwon sa ba na asibiti ba ne, jinyar gida ne. To yanzu ya ce zai yi magana mama wani wanzami, sai a san yadda za a yi. Idan har Allah ya sa aka dace shi kenan, kin gani an komai ya zo da sauƙi. Gwaggo Nafi ce ta ce, to ku yanzu kuna ga babu matsala idan aka yi haka? Me yasa ba za a haɗa magani biyu ba? Ya kamata a ce ana taɓa kowane ɓangare. Haka ne, amma kin san jinyar kansa maganin gida ya fi buƙata. Shi yasa kawai muka amince da haka. Idan Allah ya sa aka dace, kin ga ai shi kenan. Haka ne, to Allah ya mana mai kyau. Za mu kwana gobe, in Allah ya kai mu sai mu koma, sai mu kama hanyar komawa. Kai haba da ni da na ɗauka za ku kwana biyu. Duban Umma na ya cike da takaici, ka ji wai su kwana biyu. Me ya abin so a jikin mutanen ƙauye banda kuka da daddawa ne suka iya kawo mutane? Shiru ne da aka yi dan ya ba mu damar yi wa baba gaisuwa. Muka isa jikin gadon shi. Sannu baba, ya jikin dai? Shafa kanmu yayi, jiki da sauƙi. Kuna kan zuwa makaranta ko? Ƙirjina ne na ji yayi wani irin tunowa da na yi da masifar da ke tunƙaro ni. Barki ce ta amsa, muna nan muna kan zuwa baba, yau dai Juma'a ce shi yasa ma ba mu je ba. Masha Allah, haka ake so, Allah ya baku sa'a. Amin ya rabbi, muka amsa. Sai ƙarfe 6 muka bar asibiti, inda sai wani shishshige min take yi, ina ɓata rai ina tura jikina, amma ina kamar wacce kare ya lashe wa zuciya. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ni kawai biye mata. Daga Nasaratu ce ta shigo ta same mu ni da Indo akan katifa muna zaune. Asiya, za ku koma ɗakin Furera, can za ku kwana, ni da Sunafi za mu kwana a nan. To shikenan ya gana ba komai. Miƙewa ne, dama baccin ta fara zuwa min. Kasancewar bacci ya dame ni yasa ban jira wani, ban yi wata wata ba, na miƙe na shige ɗakin Umma. Inda ki ɗan zo min da wancan jakar, akwai Kur'ani ciki, zan biya karatu. Na ambata na sa kai. Ɗakin Umma na shiga, su Gwaggo Nafi suna zaune, na ce da su za mu kwanta. Sai da safe suka yi mana suka fita. Gadon Umma na haye can ƙarshe, wani sanyi na ji gani na shimfiɗe bisa gado. Barki ce ta dube ni, adda kin biya karatun haddar ki ce? Za ki kwanta, kin san fa gobe yini za mu yi a makaranta. Zan yi cikin dare Barki, ko kin manta ma na koma ajin tartun ne. Oke, haka ne, to shikenan, Allah ya kai mu. Ina jin su da Indo sai hira suke yi, ni kuwa cikin zuciya ta fargaba ce da tsananin tashin hankali da tunanin barkatai. A haka har bacci ɓarawo ya kwashe ni. Washe gari da asuba bayan mun yi sallah kamar yadda kowa ya saba aiki, hakan kowa ya ɗunguma ya ci gaba da nasa. Misalin ƙarfe 7:35 muka kama hanyar makaranta. Muna isowa daidai wajen Buba na sake roƙon Balki ta jira ni ina zuwa. Tabɗijan, gaskiya kan yau kam idan kin isa ki jaza min su, Allah ya tsine mu. Kullum sai ki roƙe ni na jira ki zaki wajen Buba, amma sam kin kasa faɗa min menene kike zuwa yi a wajen. To ni kan zan tafi makaranta abuna, ba za a bige ni ba akan hanya akan biyan buƙatan ki. Sauran bayani idan mun haɗu a cikin makaranta kyamu. Shikenan Barki, ki je, ni kan abin da zan yi a nan yana da mugun muhimmanci matuƙa. Taɓa baki Barki ta yi, kya ji da shi dai, gaskiya kam yana da muhimmanci tunda kuɗi kike roƙa. Kama hanya ta yi ta bar Asiya a tsaye, ƙarasawa ta yi gun Buba. Ɗan alƙawari yana zaune yana dakon zuwan Asiya. Gaida shi ta yi suka miƙe zuwa islamiyyarsu. Sai hira yake mata, amma ina Asiya kam hankalinta yana kan makarantarsu. Bata san ma me Malam Usman zai ce ba. Yau idan ya kore ta ya za su ƙare da baba? Suna isa suka samu an tara 'yan latti da ke Asiya ita da wani suka zo, babu wanda ya tsare ta saboda ganin Buba. Ofis ɗin malam a rufe, shi yasa suka nemi waje suka zauna. Asiya ce ta dubi Buba. Yanzu dai kana ga za a dace Buba? Ni fa jikina ya gama yin sanyi wallahi. Hawaye ne gangaro idanun Asiya. Ni fa babban damuwa ta yanda babanku zai ji batun nan, wai an kore ki, ban san ya za ku ƙare da shi ba. Gaskiya idan haka ta kasance ba zan ji miki daɗi ba. Gaskiya ne Buba, na shiga uku wallahi. Malam Usman ne ya shigo da mashin ɗinsa, fakin yayi ya ƙaraso wajen mu. Hannu Buba ya miƙa mishi suka gaisa, ni ma dai gaida shi na yi. Ba fara'a a fuskarsa ya amsa. Buɗe mana ofis ɗin yayi muka shiga. Waje ya nema ya zauna, ni kuma na tsuguna a ƙasa gefen Buba. Bayan ya samu zama, Buba ne ya kalle shi, ɗanka shi daɗe, mun zo ne akan maganar ta ta jiya. Ka taimaka Asiya ta dawo karatunta. Wancan karo na yi alƙawari tunda abin ya isa gida za ku ga canji insha Allahu. Jiyowa Malam Usman ya yi zuba wa Asiya idanu. Don Allah Malam ka yi haƙuri, na tuba. Ka yafe min, ba zan sake ba wallahi, idan na sake kafin ku kore ni ku yi min shegen duka, na amince.
Hawaye ta share tana mai ci gaba da roƙo. Ajiyar zuciya Malam Usman yayi, shikenan na ji ba komai, kin ji sa'ar mahaifinki da yi tattaki ya zo kuma ya roƙi alfarma a kanki. Amma wallahi Asiya ina gaya miki har cikin raina idan kika sake dukan ɗaliba ko kika wani abin da ya saba za ki sha mamakin irin hukuncin da zan miki saboda rashin arzikin ki ta yi yawa. Na rantse da Allah na ƙara samun ki da wani laifi to ki kuka da kanki. Jiwa ya kalli Buba, shikenan Malam Buba, ba damuwa ka je, mun amince ta ci gaba da karatun. Miƙiya Buba ya gami da miƙa mishi hannu suka yi musabaha ya ƙara godiya. Tare muka fito na yi aji, Buba ya fita daga cikin makarantar. Kusan yau haka na yi ni babu ruwana da kowa, damuwan gabata kawai nake yi saboda maganar Malam Usman ta shige ni matuƙa. Ƙarfe 12 aka tashe mu kamar yadda aka tashi 'yan ajin Tartil. Haka na ɗauki jakata na fice gida. Ina shiga Balki ta kama baki. Wato a ba za ki daina dawowa ba idan an tashi. Yanzu fa nake shirin kai miki abinci. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya sai wani shirin idan Allah ya kai.